A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu yan uwa da saduwa a cikin wannan tashar taku ta Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri na fararen darare wanda yake zuwa muku a wannan tasha, shiri na kai tsaye wanda kuma yake zuwa muku a kowane sati. A yau muna tare da abokin shiri nawa wanda yake muna aiki tare da shi, shine wanda za mu gabatar da zai fashin baki a cikin wannan shirin. Barka mu dai da haɗuwa, malam.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To yan uwa, kamun mu je cikin shirin kai tsaye, da fatan za mu je ƙaramin zango. Idan mun dawo za mu ɗora ga inda. To da yake lokacin namu ya mun shiga lokaci da yawa, yana gaba sai mun je hutu ba, kai tsaye za mu haɗu da shi barista. Kamar yadda yake nuna, wannan shirin namu za mu tattauna akan abubuwa guda biyar. Na farko za mu kira kai tsaye, za mu tattauna da Barista Ishaq a Magashi wanda zai muna magana akan shiga kotun da aka yi na Abdulaziz mai na Abdulaziz mai gawa Na Mai Gana kenan, wanda za mu tattauna da shi.
Mai Gana.
A bayan shi barista ya yi jawabi, insha Allah zai muna bayanin abubuwan da suka faru a kotu. Kuma daga baya za mu bi akan maganganun da wani taro da 'yan Izala suka yi, wanda suka tattauna suka ce lalle Shi'a barazana ce a Najeriya. Sannan kuma idan masu bin mu suka ci gaba da bin mu, za su gan mu misali a ci gaba da tattaunawa mu, akwai wani bayanin da za mu yi abin da ya shafi cire shugaban, za mu ce shugaban 'yan sandan Najeriya wanda yake na ciki kenan, wanda ake cewa DSS. Shi ma za mu tattauna a kan shi, wanda abokin aiki na zai muna fashin baki a kan shi. Bayan haka kuma za mu yi magana akan abin da abokin aiki na wanda zai tattauna mana a cikin wannan shirin namu. Da fatan 'yan uwa za su biyo mu domin jin wannan shiri ko kuma domin kallon wannan shirin na kai tsaye. Idan Allah ya samu haɗu da barista, to za mu miƙa shi zuwa gare ku domin ku ji abin da kotu take kai. Kamun dai haka, insha Allahu, abokin aikin nawa, bismillah. Da yake na ga kamar sun nuna cewa shi baristan dai ba a same shi ba, kuma ba dole sai an je hutu ba.
To Malam Yusuf, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da saduwa a cikin wannan shiri namu na fararen darare. Wanda kamar yadda aka ji shi mai gabatarwa ya gabatar cewa za mu ɗan tattauna abubuwa daban-daban wanda ni za mu ɗan tattauna tare da shi ɗin, sannan kuma akwai wanda ba daga gare ni ba ne. Cewa za mu ɗan tattauna dangane da abubuwa wanda suka shafi al'amarin siyasa da take kai da komowa yanzu. Sannan kuma kamar da mai gabatarwa ɗin ya yi bayani cewa akwai dambarwa wadda Wahabiyya, Salafiya, Izala suka iya gabatarwa a satin da ya gabata a wani wuri da ake cewa Arewa House a Kaduna, Najeriya. Sannan kuma za mu tattauna kan abubuwa ɗin dai kamar yadda shi ma ishara dangane da tsige ko kuma kora ta shugaban jami'an 'yan sandan ciki da aka fi kira da DSS. Wannan kuma insha Allahul azim za mu yi ta ƙoƙarin fito da namu ra'ayuka ɗin, abin da muka fahimta dangane da su waɗannan abubuwa ɗin, musamman shi abin da ya shafi ƙadiyya ta shi Lawal Daura, saboda wasu abubuwa da ke kai komo kan abin da ya shafi mu harka Islamiyya.
Da kuma ita waccan magana ɗin ta dambarwar siyasa da wasu suke ta ganin akwai mafita akan waɗannan abubuwa ɗin. Za mu ɗan tattauna kan mu a namu ra'ayi ɗin muna ganin sai an kai haddi kaza ko kuma sai an iya samar da mutane kaza sannan muke ganin akwai fata a nan gaba wadda za a iya cimmawa a abun nan. Da yake ban cika son idan na fara magana ɗin ba a yanke ni, shi ya sanya wala'alla ban san ko sun iya samo barista. Idan ban samo ba, zan fara ɗorawa dangane da shi abin da ya shafi
Lallai har yanzu ba a samu shi barista ɗin ba gaskiya.
launching na littafi. To shikenan, babu damuwa. Launching na littafi wanda 'yan Izala suka gabatar a satin da ya gabata, da kuma majmu'a ta wasu mutane da suka kira kansu masu ilimi, za ka ji wancan ya tattauna da kuma irin ita abin da yake mafi ɗauka hankalinmu za mu ɗan yi magana kan abun shine irin rawar da wasu daga cikin jami'an ita Jama'atun Nasrul Islam suka shiga, da kuma irin batsaltsali da suka shigo suka yi, waɗanda mu muna ganin sun shiga haƙƙinmu ne waɗannan mutane ɗin, saboda wasu hadifansu na daban wanda wala'alla ƙila cikin tattauna ɗin za mu iya fiddo su.
Na'am. To tun da yake na ga kamar malam ba ku fara ba, kuma gashi ai muna maganan cewa barista ya samu isowa, to za mu mika yan uwa zuwa gare shi domin su saurari abin da shi barista zai ce.
Na. Babu damuwa. Babu damuwa insha
Barista, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yawwa, barkanmu da shigowa a cikin wannan shirin na kai tsaye, kuma shiri na fararen darare. Al'amuran da suka shafi abubuwan dama da za mu yi tambaya akan yan uwa masu kallon mu wanda za su ji daga bakin ku kan abin da ya shafi ɓangaren shiga kotun da aka yi na shi Abdulaziz din Mai Gana.
Mai Gana.
To ban san abin da za ku ce ba akan shi wannan bayanin na shiga kotun da kuma fita da aka yi.
To alhamdulillah, shi kes ɗin a Mai Gana, Abdulaziz Dahiru Mai Gana, ana yin shi ne a gaban kotun majisti da take Abuja, 5.
Na'am.
Zaman shi lauyan mai gabatar da kara kenan ya kawo shaida, ya kawo wani tsaro guda ɗaya, wani ɗan sanda da ya zo ya ba da shaida. So da muka yi mishi tambayoyi, abin da ake kira cross examination, bayan ka ba da shaida za a maka tambayoyi wanda kotu za ta ringa duba irin tambayar da ake ma da kuma irin amsar da kake bayarwa.
Eh.
To a wannan yanayin aka yi masa tambayoyin da ya kasa amsawa, aka nuna dai abin da ya faɗa ƙarya yake yi, ba gaske ba ne gabaki ɗaya abin da ya faɗa, domin shi ma ya faɗa ya ce labari aka bashi, ba wai a gabansa ya ga Abdulaziz Mai Gana ya aikata laifi ba.
To. Aka yi ba. Eh.
Don haka a wancan zaman kenan, don haka aka ɗaga zuwa a ranar 16 ga wannan watan, wato ranar Alhamis kenan ta makon da ya wuce aka ɗaga zuwa ranar.
Na'am.
To a ranar da mu da shi Abdulaziz Ɗahir Mai Gana mun isa kotu.
Eh.
Mun je, shi kuma lauya mai gabatar da ƙara, ko in ce ɗan sandan mai gabatar da ƙara na 'yan sanda bai zo ba. Bai zo kotu ba. Dama ya gaya mana cewa yana so ya yi tafiya, wala Allah ba zai samu ya zo ba, don haka yana ganin sai dai a ɗaga ƙara. Saboda mun haɗu da shi a kes ɗin da aka yi a Fafe ranar Laraba, to a ranar mun haɗu da shi da yake gaya mana shi ma ya je kotu yin wani abu, sai yake gaya mana cewa kes ɗin mu gobe fa ba zai samu zuwa ba.
Eh.
To haka dai dole sai a ranar Laraba ɗin, ranar Alhamis ɗin sai ɗaga kes ɗin aka yi saboda bai zo ba.
Na'am. Eh.
So wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru.
Ohom. To shi wannan ɗin wanda ya kawo ya ba da shaidu kuma aka yi mishi tambayoyin, shin ya kotu ta duba wannan Shaidun da ya ba da da kuma da aka yi mai tambayoyin, kuma jawabin da ya ba da sai zama bai dace ba, ya kotu ta ɗauke shi kenan? Ko ba wani hukuncin da ya dace misali wanda za a yi mishi a matsayin kotu ta iya cewa in mutum ya zo ya ba da shaidu, an mai tambayoyi, ya zama kamar ƙarya ya aƙila akwai wani hukuncin da ake yi mishi? Ba abin da kotu ta yi mishi?
To idan mutum ya zo ya tsaya gaban kotu yana ba da shaida, ita kotu za ta kula da irin maganganun da yake, tana rubutawa, tana recording. Sannan za ta duba, idan ya gama za ta duba kuma irin tambayoyin da aka yi mishi da irin amsar da ya bayar. To a nan ne take duba cewa shin abin da ya faɗa gaske ne ko kuwa ba gaske ba ne, domin tambayoyin da za a yi mishi tambayoyi ne waɗanda zai karyata kansa da kansa. To kuma sai zama lallai tambayoyin da aka yi masa ɗin bai iya amsa su ba. Sannan kuma a cikin bayaninsa ma ya nuna cewa shi ma ji, wato shi ma an gaya masa ne cewa an kamo Abdulaziz Tahir Maigana, aka zo aka kawo mishi, ya ɗauki statement ɗin shi, ba shi ne ya je ya bai ga Abdulaziz Tahir Maigana a gunda suke tuhumarsa da ya aikata wannan laifin da ake suke tuhumar shi ba. Wato bai san shi ra'ayin ayin a lokacin da yake aikata laifin da suke tuhumar sa shi ba. Shi ma an wato jita-jita ne, muna ce ma abin iyasi, wato labari kawai aka bashi. To wannan kuma ba abu ne da karɓaɓɓen abu ba. To amma kotu a nan take ba a in ka zo ka ba da shaida, ba a cewa ai, ba ta nuna cewa a nan take ta yi ta ce misali ai shaidansa bai yi ko kuma kaza kaza. Ana tana duba wannan sai an zo abin da kamar maganan yin ruling kenan, ko kuma misali in mun yi apply abin da ake kira no case submission. To don haka bata shi bai iya linking a Abdulaziz Tahir Maigana da ya aikata wannan laifin da ake tuhumar shi Abdulaziz Tahir Maigana ba.
Na'am. To mun gode, Allah saka da alkhairi akan bayanin. In za mu saurare ku insha Allah zuwa da lokacin da aka sake zama a kotun, kuma mu sake tuntuɓa ku ku mana bayani da sauran 'yan uwan da za su ji abubuwan da za su faru. Allah ba da nasara, Allah ya taimaka. Muna godiya sosai ga musharakar da kuka yi. Da fatan 'yan uwa idan kuna biyo mu za ku ga yanayin shirin da yake ci gaba. Kamar yadda muka faɗi a baya cewa muna da tattaunawa wajen guda huɗu. A ɗaya dai ga ta nan mun gabatar, ita ce ta tattaunawa da barista. Sai abin da ya shafi ɓangaren siyasa da muka ce kamar mutanen da suke gani matsayin Najeriya mafita shine siyasa, a shiga siyasa ko a yi zaɓe, wanda abokin aikina zai bi bayani akan wannan al'amarin da suka shafi wannan. Amma kafin mu je shi, za mu ɗan karanta wasiƙu kaɗan haka na 'yan uwan da suka turo. Malam ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV. Shine Ya'u kenan Aliyu Babaji yake cewa salam Alwilaya TV a Hausa. Na'am, ya ce ba za mu gaji ba da yi wa wannan gidan TV mai albarka addu'o'i, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma yake da fatan alkhairi. Buhari ka saki Zakzaky kenan, ma'ana Fari Zakzaky, sako daga Ya'u Ali. Sannan sako na gaba shine, na'am, sako na gaba shine Mamar Janna kenan, take cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina miƙa gaisuwa da fatan alkhairi da dukkanin ma'aikata Alwilaya TV Hausa da kuma babban bakon da muka yi yau. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin Alwilaya TV. Sannan kuma muna tare da Tahir Ibrahim Zaria, shi ma yake cewa Allah saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. To kamun mu je ga ci gaba da karanta wasiƙa, za mu miƙa ku zuwa ga abokin aikina domin ya yi fashin baƙi akan abubuwan da muka ambata guda uku wanda suka yi saura, wanda zai mana bayani insha Allah. To abokin aiki, ga shi lokaci yayi wanda za mu gabatar ma masu kallo bayanin da za ka yi. In kana da abin da za ku faɗi, bismillah.
To madalla Malam Yusuf. Afwan, da yake mun fara magana ne kan abin da ya shafi shi wancan gangami da 'yan Izala suka yi, wanda kuma wasu daga cikin Mutane da ake suka halarci wannan wurare ɗin wurin tattauna waɗannan abubuwa ɗin, akwai waɗanda sun ɗan yi maganganu daban-daban.
Mm. Mm.
Akwai wanda suke kawo cewa suna ganin saboda sun tashi haika ne na cewa wato a yaƙi shi'anci.
Mm.
Amma akwai cikin mahalarta taro ɗin akwai waɗanda suna ganin akwai hanyoyi waɗanda ya kamata a yaƙi shi'anci ba da makami, wasu kuma suna ganin ya kamata a yaƙi shi'anci ne da alƙalami.
Mhm.
Duka waɗannan idan muka abin nan ɗauko su bisa ma'auni muka gani, Malam Yusuf, abin da ya fi ɓata mana rai shine irin yadda su wasu daga cikin membobi na ƙungiyar Jama'atun Nasrul Islam, wanda kuma wannan ƙungiya ta tattara musulmi ne baki ɗaya, ko kuma mu ce tana wakiltar musulmin Najeriya ne baki ɗaya, ba tana wakiltar ƙungiyar Izala ba ce, ko kuma abin nan ba tana wakiltar 'yan Shi'a ba ne, ko kuma a ce tana wakiltar 'yan ɗariƙa ne, ko kuma mutane waɗanda ake kira 'yan ƙur'ani.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
Duka waɗannan, duk wani mutum da ya kira kanshi musulmi ne, Nasrul Islam wajibinta ne ta tattara ta goyi baya ko kuma ta kasance ta rungumi kowa a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya.
Gaskiya ne.
Amma abin da yake ba mu mamaki shine waɗannan ƙungiyoyi waɗanda asasin su kafa su da sunan musulunci ne ko wani abu makamancin haka sun koma ɓangaranci.
Mm. Mhm.
Saboda ko ba komi akwai ƙarfin nufuzi na ƙungiyar Izala a cikin wannan tafiya ɗin.
Mm.
Idan ka ɗauko wannan tafiya ta Jama'atu Nasril Islam, in ka ɗauko tafiya kuma ta ƙungiyoyi na cikin makarantu da ake ce musu MSS, ƙungiyoyin ɗalibai musulmi a makarantunmu na gaba da sakandare, za ka ga kusan irin waɗannan abubuwan ne.
Mm. Ɗalibai kenan musulmi. Eh. Na'am.
Duk lokacin da 'yan Izala suka samu wuri suka shiga, to ƙoƙari suke duk wanda ke wurin sai sun yi ƙoƙari sun kakkaɓe shi.
Mm. Subhanallah.
Ko da ko su ne 'yan kaɗan a wurin, to za su yi ƙoƙari sai sun karɓe duk wata al'amarin gudanarwa a wannan wuri ɗin.
Mm.
Duk inda Bawabi ya shiga, duk inda Bawabi ya shiga, bai yarda da musuluncin kowa ba in dai ba nashi ba.
Mm. Subhanallah.
Nasrul Islam muna ganin wahabiyanci ya kutsa cikinta kuma yana mata wannan aikin, su kuma suna taimaka mashi da sunan cewa suna goyon bayan duka al'ummar musulmi, amma ba haka ba ne.
Mm. Mm.
Wahabiyanci ne cikin rigar goyon bayan duka musulmi. Da yin ba haka ba, babu dalilin da zai sa a ce memba na Jama'atu Nasril Islam, mutumin da yake riƙe da wani mukami a cikin ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, ya fito a irin waɗannan wuraren ya nuna goyon bayan shi ƙararra zahiri ga kedahumin profesan da ya rubuta wannan littafin.
Mm. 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 Eh. Mm. Subhanallah.
Ka gani ko?
Mm.
Wanda wannan littafin duk mutumin da ke da ilimi ya san inda duniya ta samu gaba, ya san wani abu ne kai ba wani abu ba ne sabo aka rubuta.
Ƙwarai kuwa.
Wannan batsaltsalin ne da wahabiya suka saba yi shine dai a cikin wannan, babu wani abu sabo.
Mm.
So ban ga dalilin da za a ce wani mutum wanda yana cikin wannan ƙungiyar ba, wadda dolenta ne ta goyi bayan dukkan wani ɓangare ko wata aƙida ta musulunci da ke cikin al'ummar musulmi a Najeriya suna numfashi, dole Jama'atun Nasril Islam ta kasance tare su.
Mm. Mm. Gaskiya.
Babu wani dalilin da wannan mutumin zai zo ya yi amfani da wasu maganganu.
Mm.
Daga ciki shine akwai tunanin shi na cewa inda ya kamata a yaƙi shi'anci, a nazarin shi shine a yaƙi shi'anci ta hanyar alƙalami.
Mm. Na'am.
Kamar ya kawo su daktoci na shirme na wahabiya waɗanda sun rubuta littattafai, yana ganin wannan usulubin da suka ɗauka shine usulubin da ya kamata a ɗauka a yi amfani da shi wurin yaƙa shi'anci a Najeriya.
Mm.
Na farko, wannan magana kuskure ce.
Na'am.
Kamar yadda muka yi magana a matsayin shi na memba na Jama'atun Nasril Islam, wannan magana kuskure ce saboda goyon bayan wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin al'umma musulmi.
Mm. Ɓangaren shi. Mm.
A yaƙi wannan kalma ta yaƙi, a yaƙi wani ɓangare daga cikin ɓangarorin al'umma musulmi
Gaskiya ne. Mm. Mm. Wanda kuma su ke jagoranta suna suke ganin kamar ita ce jagoranta.
waɗanda kuma Jama'atun Nasarar Islam bata ginu a bisa wannan ba.
Gaskiya.
Na farko kenan.
Indai har ta amsa sunanta na uwa kenan.
Na biyu, wannan magana da yake cewa a yaƙe mu ta alƙalami, babu wani wanda ya isa ya yaƙe mu ta alƙalami a Najeriya.
Mm.
A duk duniya ma, a duk duniya ba wanda ya isa ya yaƙi shi'anci ta hanyar alƙalami.
Gaskiya.
Saboda da suna iyawa, da mutane irin su Ibn Taymiyyah sun kai ga hadafi.
Mm. Mm.
Mutane irin su Ibn Taymiyyah, ba irin waɗannan jahilan wahabiyawan da muke tare da su ba.
Mm.
Suna an san unwani ne ko title na madrak, kamar ko certificate suke ansa.
Mm.
Amma idan ka ga profeso yana magana a cikin wahabiyanci, profeso za ga yana magana, amma za ka ga idan ka ɗauko unwanin da yake wakilta na profesa da maganar shi, to za ga kwata-kwata ba su ma'auni. Idan aka aza su ma'auni, to ba za su dace da junansu ba. Ba za ka kalle shi ka ce mashi profesa ba.
Ana maganganun ba su dace da a ce mai wannan Farfesa ba ne.
Maganganun su ba su dace da mutumin da yake mai ilimi, malamin jami'a ce shi ke irin waɗannan maganganun ba. Kamar yadda in ka diba rubuce-rubucen su wannan ta wannan janibin kenan.
Gaskiya. Sosai.
Babu wani wanda zai iya yaƙa al'ummar Shi'a a duk duniyan nan ta hanyar alƙalami. Wannan gefen kenan. Don haka mutanen Jama'atu Nasril Islam su sani, mutanen Jama'atu Nasril Islam su sani, shi'anci hujja ne, aƙida ce wadda take tafe da ƙarfinta.
Ai na bayansu sun gwada sun gani. Gaskiya.
Shi yasa mu ba mazhaba ba ne, mu ba mazhaba ba ne, mun sha faɗi, shi'anci ba mazhaba ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ke mazhaba shine cewa kamar yanzu masu bin Malikiya a fiqihu suna bin Malik, a aƙida suna bin wani daban. Amma mu shi'anci ba haka muke ba. Ta haka mu makaranta ce, ba mazhaba ba. To baka da wani ƙarfi a cikin duniyar nan da zai iya zuwa ya tinkari shi'anci.
Gaskiya.
Ƙarfin nan walau na makami ne, ƙarfin nan walau na alƙalami ne, a duk duniya har yanzu ba a samu wanda suka yi nasara ba. Idan muka ɗauki ƙarfin makami, inda ƙarfin makami zai iya mu shi'anci a yanzu, wannan iskan da ke kaɗawa da ake takama da ƙarfin makami, da kafircin duniya ya iya rugurguza shi'anci ta hanyar makida, ta hanyar makami na yaƙi.
Gaskiya.
Amma Isra'ila ba ta iya kai shi'anci ƙasa ba, sai dai shi'anci ya kai su ƙasa a Lebanon.
Sosai kuwa. Ƙwarai. Sun gani kuwa ai.
Wanda yake bisa iskan nan, iskan nan ke kaɗawa a duniyan nan ya gani. Wannan kafircin idan ka fidda Amerika, to duk duniyan nan baka samun mutanen da ake tsoro, matsorata ke tsoronsu irin wannan ƙasa ta Isra'ila.
Gaskiya. Babu.
Amma sun kasa kai wata ƙungiya daga cikin wannan tafiyar ta shi'anci ƙasa. Bilasali ma ta kai su ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Da haka ƙarfin makami ba zai iya maganin shi'anci ba a duk duniyan nan. Wannan bawabe ya sani, azzaluman duniya sun sani kuma su ƙara sani.
Ƙwarai kuwa.
Mu ke dawo man 'yan izalar da muke tare da su a ƙasashenmu su ma su sani. Ƙarfin makami baya iyawa da mu.
Balantana ilimi kam.
Wannan kenan. Na biyu, masu kallon mu a matsayin barazana a cikin ƙasa. Idan muka ɗauko zidda jini da ake a cikin Najeriya, kakakaf ɗin shi tushen shi wahabiyanci ne. Mun sha faɗi wannan, amma maimaitawa ba matsala ba ne. Kakakaf zubar da jini a Najeriya da ake yi, tushen shi wahabiyanci ne, wahabiyawa ne. Don haka idan ka ɗauko waɗannan mutanen, su ne dai Boko Haram ɗin nan.
Gaskiya.
Su ne dai Boko Haram ɗin nan. Su ne ke kashe mutane a kasuwa, su ke kashe mutane a kaza.
Ƙwarai kuwa.
Sannan gwamnatocin da muke tafi tare da su, kamar yanzu wannan gwamnatin ta APC, gwamnatin APC Izala Salafiya, zidde-zidden jini da wannan gwamnatin take, rishin iya mulki na wannan gwamnatin, za mu ga dai duka dai wannan tunani ne da wahabiyawa suka ɗora su a sama.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Kashe mutane da ake a Najeriya, wannan ba ɓoyayyen al'amari ba ne ga duk al'ummanmu, sai dai mutum ya ɓoye saboda mu mun saba mashi ta aƙida. Ko ba haka ba?
Gaskiya ƙwarai da gaske.
Amma ba ta dalili ba.
A sosai.
Ya kalle mu ya ce mu ke yi. Amma kowa ya san wannan aƙidojin na wahabiya ne.
Sosai.
Kashe mutane a daren mu Kirista a Najeriya kowa ya sani aƙida wahabiyanci ce.
A ƙwarai.
Yanzu za a fara rikicin siyasa, su juya rikicin ya koma rikicin addini, su je su dinga ƙona coci da wuraren ibadu na waɗanda ba addininsu ɗaya ba.
Yin addini. Sosai kuwa.
Tun da Najeriya take baka da wani ɓangaren addini da ya wannan in ba wahabi ba. Su kaɗai ke yi, kuma ba sun bari ba.
Ai su suna ganin, su suna ganin ai.
Da haka gwamnati ta sani, da kuma ɓangarorin ma'aikatan tsaro a Najeriya sun sani. To amma da yake wahabiyancin ya yi daidai Da tunanin masu mulki waɗanda da shi za su iya shigo ma al'ummar musulmi su datsa su ko kuma su raba kan al'ummar ƙasai, musulminsu da wanda ba musulminsu ba. To ta hanyar wahabiya kawai za su iya samun wannan dama ɗin.
Gaskiya ne.
Da haka abin kunya ne mutumin da ake ce ma profeso ko kuma wakilin abin nan Jama'atun Nasrul Islam su fito da su su shiga wannan taro a kalli 'yan shi'a a Najeriya a ce barazana ne su ga tsaron Najeriya.
Jama'atu Nasrul Islam.
Ban ga yadda ɗan shi'a zama barazana ba.
A babu, sun sani ma.
Ban ga yadda ɗan shi'a zama barazana ba. Babu ɗan shi'a da aka taɓa kamawa da makami, ko ba haka ba?
Sun sani.
Babu wani ɗan shi'an da ya taɓa zuwa kai ma wani hari. Amma muna da 100 wanda wahabiyawa suka yi.
Sosai kuwa, ɗaruruwa ma.
Kuma sun sani. Don haka abin da barazana ta tsaro a Najeriya su ne wahabiyawa. Ya kamata ku fito ku faɗi masu, duk da yake gwamnatin su ce, amma dai mu mun faɗi kuma muna ci gaba da faɗi, mutane su sani barazana ta tsaro a Najeriya su ne wahabiya. Da haka da ban kunya a ce Nasrul Islam su fito su goyi baya, ko da ba da sunan Jama'atun Nasrul Islam kai tsaye suka yi ba.
Sosai. Na'am.
To yana da kyau ita Jama'atun Nasrul Islam ta fito ta barranta da wannan taro ɗin.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Ta fito. Shi yasa muka ce har kullum ita Nasrul Islam tana goyon bayan auka mu musulmi waɗanda suke su ne aƙalliya a cikin ƙasa da wasu ke yi.
Sosai.
Nasrul Islam tana da hannu. In ko ba ta da hannu, ba mu taɓa ji rana ɗaya ta fito ta ce ba ta tare da wannan abun ba.
Da wata. Gaskiya.
Don haka na farko ba za su iya tunkara mu a ilimi ba. Inda suna iya tunkara mu a ilimi da sun tunkare mu.
Na bayansu ma sun gwada malam.
Amma ba mutum ya zo ya rubuta littafi ya shirya ƙarya ta fi 100, shi kanshi ya san ƙarya ya rubuta ba, ya zo ya ce da wannan abin zai iya juya tunanin mutumin da yake da hankali.
Gaskiya.
Saboda mu muna ɗauka duk waɗanda suka je da farofesoshi da suka taru suka yi ma littafin, suka bibiye littafin, suka abin, dukkan su waɗannan na farko ko dai ba san abin da suke ba waɗannan farofesoshin, ko kuma abin nan ya sunan su baƙar gaba ce da suka sa wa kansu a cikin zukata, suna ganin za su iya yaƙar shi'anci ta wannan gefen. Waila ba zai yiwu ba a ce farofeso Sunkutkum ya bi wannan littafin
Kuma ya ce yayi daidai.
ya ce ya yi daidai, har ya maganganu, ya nuna abubuwan da aka yi abubuwa ne wanda an fito da ilimi, an yi kaza, an yi kaza. Wannan ya nuna shi ma ko dai jahili ne bai da ilimi,
Gaskiya. Ko kuma ya bi son zuciyar shi ne.
da rarrafe ya isa ga wannan mukamin, ko ta siyasa aka ɗauki wannan mukamin aka bashi, ko kuma son zuciya ita ta kai shi wannan al'amari ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ta wannan gefe, Malam Yusuf. Don haka kiran mu ga al'umma, duk lokacin da mutum ya karanta littafi, yana da buƙata ya tsaya ya fahimci marubuci ina ya sa mu gaba.
Gaskiya ne.
Saboda ma dama baka fahimci wannan ba, kawai ka ɗauki gundarin Ingilishi ko gundarin Larabci ko gundarin Hausa mutum ya bi shi kenan ya tashi ba tare da ya yi bincike ba, to akwai matsala.
Gaskiya.
Mu dai ba a wata duniya muke rayuwa ba. Sannan ita kanta wannan tasha ɗin ramzi ne, ma'auni ce ga dukkan mutumin da ke bin mu,
Sosai.
ko ba haka ba? Don haka mutumin da yake taƙama shi ya kai matsayin profeso, to yana iya zuwa tunkari wannan tasha ɗin, sai ya fito a gwa da gwa daga shi idan ya isa.
Gaskiya.
Waɗannan profesoshin idan su 'ya'yan halas ne, to suna iya fitowa su tunkari wannan tasha ɗin, sai a gani za su iya tunkara mu da ilimi ko ba za su iya tunkara mu ba. Wannan dai ƙalubale ne an sha yi masu, amma da yake matsorata ne ba za su iya karɓawa ba.
Gaskiya na
To shi kenan, ban san ko za mu iya ci gaba ko abin nan.
gaskiya ne. Lallai lokaci ana lokaci na hararan mu, ana yi mana bayani kan cewa za mu je mu dawo.
To babu, babu damuwa insha Allah. Na'am.
Idan muka dawo insha Allah za ku ɗora daga inda kuka tsaya. To yan uwa, kuna biye da mu a cikin wannan shirin naku na kai tsaye, shirin Fararen Darare, wanda abokin aiki na ke fashin baki a cikin wannan bayanin da muka faɗi guda uku. Da fatan za ku kasance da mu kamun mu je hutu mu dawo. A Na'am, kamin mu je hutu mu dawo. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Don haka ku biyo mu, bismillah.
Gaskiya ɗaci gare ta, haka sunna ta gabata, annaba.